Sakamakon ayyukan 'yan ta'adda a sassa daban-daban na ƙaramar hukumar Batsari wanda ya addabi wannan al'umma sama ga shekaru da suka gabata, ya bar wani al'ummomi da matsaloli daban-daban da suka haɗa da kashe-kashen rayuka da aka yi da kuma tarwatsa wasu game da ɓata dukiyoyi wanda ya hana ayyukan noma da dai sauransu a shekaru da dama da suka gabata a sassa daban-daban na ƙaramar hukumar ta Batsari, wanda hakan ya jefa wannan al'ummomi a cikin ƙangin talauci da kuma rashin ababen more rayuwa. Za a iya ganin haka ta hanyar misali da ƙauyen Madadaban Garba da ke a wannan ƙaramar hukuma ta Batsari, wanda yake a 'yan kilomita kaɗan da cikin garin na Batsari a jihar Katsina. Wakilin wanda ya ziyarci wannan ƙauye na Madadaban Garba ya nuni da cewa al'ummomi na wannan ƙauye suna fama da matsala abin da ya shafi iliminsu da kiwon lafiya da tattalin arziki, wanda hakan ya shafi nakasa da aka samu sakamakon matsalar tsaro da aka fuskanta a wannan ƙauyuka shekaru da dama da suka gabata. Duk da cewa an fara samun zaman lafiya a wannan yankuna, musamman a wannan yanki na Madadaban Garba da ke a ƙaramar hukumar ta Batsari, akwai ƙalubale da wannan ƙauye yake fuskanta da suka haɗa da abin da ya shafi ruwan sha da hanyoyi da ilimi da dai sauran ababen more rayuwa wanda al'ummomin suka koke domin kawo masu ɗauki. Za a iya ganin haka ta hanyar yadda wannan hanya ta shiga wannan gari na Madadaban Garba ke 'yan kilomita kaɗan da ke cikin garin Batsari ta haɗa ƙauyuka da dama, wanda hakan ya kawo nakasu wajen tafiyar da harkokin noma da sauran abubuwan da suka shafi harkokin kasuwanci wanda ya shafi wannan al'ummomi.
Ba mu da ruwa, ba mu da hanya, ba mu da asibiti, ba mu da makaranta, ba mu da cikakken mai kula da lafiyar al'ummar wannan gari. Hatta da kalula ko abin da ya shafi allura da za a ma da yamma, misalin ƙarfe 4 zuwa 5, 6, abin da ya shafi after ƙarfe 4 dai kawai ba za ta yiwu ba sai dai washe gari. Saboda muna da wani abokinmu shi kaɗai ne ke zuwa nan ya mana ita da safe zuwa ƙarfe 2 ya koma. Amma in an wuce wannan time ɗin sai dai ka yi haƙuri sai washe gari.
Rayuwa koya muke rayuwa garin nan, muna rayuwa cikin haƙuri. Da asibiti da makaranta tsawon kusan shekara 10 sha wani abu, amma zuwa yanzu gaskiya duka sun rushe, yanzu ba mu da su. Kuma kamar yadda ya tambayin 'yan siyasa, muna da 'yan siyasa, muna da kansila haifaffen nan garin ne kansilan mu, amma gaskiya babu wata kula da yake badawa, babu wani korafe korafen garin nan da yake kaiwa. Ciyaman kuma na local government muna da shi, to shi ma dai gaskiya babu wani abun da ya zo yi mamu har yanzu.
To garin nan ta ɓangaren ruwan sha gaskiya muna cikin wani hali mawuyaci, saboda dai muna da sola, amma solar nan duk sun lalace, ba sa mana amfani yanzu. Dole a haka muke zuwa ruwan kwance muke ɗiba, wani lokacin mu dafa, wani lokacin mai amfani da alif wajen tace su domin mu dan samu tsaftacen ruwa. Kuma ka dai ga kamar yadda idan kai gane ma ga yaran nan ƙanana suna ta fama wajen ɗiban ruwa da jan ruwa, hawan tudun nan kaɗai ma ba ƙaramin aiki ba ne ba. Saboda haka muna kira gwamnati da Allah ta taimaka mana, ta tausaya mana, ta agaza mu, ta taimaka ta gyara mana sololinmu domin samun tsaftacen ruwa, domin kiyaye lafiyar mu da iyalanmu da muke cikin wannan yanayi.
A ɓangare ɗaya kuma wannan ƙauyuka wanda wannan lamari ya shafa sakamakon wannan matsalar hanya sun haɗa da ƙauyuka sama ga 12, wanda dukkaninsu ƙauyuka ne wanda aka suka shahara wajen gudanar da harkar noma, da suka haɗa da ƙauyen Gana da Turawa da Takalafiya da Adare da Shano da Daura da Madaddaban Gurasa da Burji da 'Yan Mazare da Wailare da kuma Barankaɗe da dai sauransu. Duk da halin da ake ciki a halin yanzu, al'umma na wannan ƙauye sun buƙaci a kawo musu ɗauki domin inganta rayuwarsu, ta la'akari da cewa sakamakon wannan rashin tsaro ya kawo nakasu wajen tafiyar da harkokin al'amura na rayuwarsu ta yau da kullum.
Wannan gari muna cikin kunci mai yawa. Na ɗaya dai ba mu da hanya. Na biyu ba mu da asibiti. Na uku ba mu da makaranta. Na biyar gidaje sun yi kwandam.
Shan wahala, hanya ba daɗi, da ramin ruwa da yashi, muna shan wahala, da mai tafiya da abin hawa da ƙasa da mota duka muna shan wahala. A lokacin damana wani lokaci ma gagara ba ta biyuwa kai tsaye nan dai mu ba har ba ta biyuwa, sai dai mai zagaye garuruwa sannan mu kai ba tsari.
Tsakanin Allah mu da ɓangaren kiwon lafiya ba mu da kulawa ko kaɗan, saboda yanzu haka ma ba mu da asibiti don ba likita ko ɗaya mai zuwa garinmu. In haihuwa ta samu, wannan hanya tamu da yashi da ramu haka ake ɗaukan mai juna biyu tana naƙuda, haka za a tafi da ita zuwa Batsari ta shiga wani yanayi, haka ake isa. To haka kuma idan lirra ta samu ko zazzaɓi kuna ba mu da wani agaji, kemis ɗinmu ɗaya likita shi ma Batsari yake. Idan ya zo da dare ya yi ƙarfe 2 na rana ya tafi, bai ƙara dawowa kuma sai goben Allah ya kai. Muna kira ga wannan asibiti Saboda irin halin da muke ciki, hatta zuwa mu Batsari, saboda yanayin hanyar mu, wallahi mara lafiya ya samu, yanda muke kai shi a jikace muke zuwa. Saboda haka dan Allah dan Annabi kira mu gwamnati, dan Allah ta duba mana ɓangaren lafiyar nan, saboda lafiyar nan muna buƙatar ta sosai.
Al'ummar sun roƙi gwamnati da ta kawo musu ɗauki ta hanyar gina makaranta da asibiti da samun musu ruwan sha da dai sauran ababen da za su ba da gudunmawa wajen maido da martaba na wannan ƙauyuka. Akwai buƙatar da ke akwai na kawo mana al'umma ɗauki na gaggawa ta la'akari da halin da suke ciki, inda suka kira ga ƙungiyoyi da suke ba da tallafi na duniya da kuma ɗaiɗaikun mutane da dukkanin masu kawo agaji da su tallafa musu ta hanyar inganta rayuwa al'ummomi na wannan yanki sakamakon ayyukan 'yan ta'adda da aka fuskanta a shekaru da dama da suka gabata. Ƙarshen rahoton kenan.